A yau insha Allah ta cikin wannan shiri na mu tattauna, za mu tattauna ne da Farfesa Ibrahim Makari, babban limamin masallacin Abuja da ke Najeriya, kan abubuwan da suka shafi Najeriya a fannin siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki. Akwai abokin aiki a ɗakinmu na yaɗa shirye-shiryen, wato Kabiru Zubairu Birnin Kudu, da za mu kasance da shi a cikin wannan shiri. Dakta, barka da shigowa cikin shirin mu tattauna.
Malam Abdullahi, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am. To akwai kuma babban bakon namu kamar yadda na ambata muku, wato Farfesa Ibrahim Makari. Farfesa, barka da shigowa cikin gidan rediyon Sawaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu dai, akramakumullah.
Na'am, masha Allah. Masu sauraro kuma za ku iya turo mana da tambayoyinku kan batutuwan da za mu tattauna a kai ga Farfesa ta hanyar wato shafinmu na Facebook, Sawaba FM mita 104.9 Hadejia. To dakta, ina da farko za mu fara ba da takaitaccen tarihin Farfesa kafin mu tsunduma yawa cikin tattaunawar.
Yadda masu sauraro za su na'am.
Za su
Ne babban bakon namu.
Na'am. To shi dai an haife shi a ranar 15 ga watan Satumba na shekara ta 1976. Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi karatun firamare a jihar Katsina a Najeriya a shekarun 1987, sannan daga nan ya wuce kwalejin koyon Arabiya ta Jama'atu da ke Zaria a jihar Kaduna kenan don karatun sakandare. Digirinsa na farko ya kasance daga shahararriyar jami'ar nan ta Al-Azhar da ke birnin Alkahira a shekarar 1999. A matsayinsa na ɗalibi na Al-Azhar, ya kasance a sahun gaba wajen daidaita ayyukan addini da aka tsara don bunƙasa haɗin kai tsakanin musulmai. Ya yi digirinsa na biyu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria a jihar Kaduna a shekara ta wato 2005. A wata hanyar wato ta wata hanyar da ba a saba gani ba, ya kammala digirinsa na doctorate a tsakanin shekara biyu daga Jami'ar Bayero ta Kano a shekara ta 2009. Farfesa Ibrahim Makari ya fara abin da ya yarda da shi a matsayin aikin koyarwa na ban mamaki a cikin shahararriyar jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria a 1999. Daga nan ya koma kula da wato matashin Jama'atu Institute for Advanced Studies Zaria a shekara ta 2001. Sannan daga baya ya samu aiki tare da Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke garin Zaria a jihar Kaduna, inda ya kuma samu difloma a fannin ilimi a shekarar wato shekara ta 2004 kenan. A shekarar 2006, saboda jajircewarsa da sadaukarwa ga ci gaban ilimin Larabci da ilimin addinin Musulunci a Najeriya, ya yarda ya yi yin lakca wato a ƙauyen harshen Larabci ta Najeriya Ngala, wadda ke wani ƙauye mai nisa a jihar Borno kenan. A shekara ta 2010 ya dawo gida, ya kuma wato aka naɗa shi babban malami a jami'ar jihar Kaduna. Bayan shekara guda, Farfesa Ibrahim Makari ya koma alma matarsa
Jami'ar Bayero kenan.
Yawa, wato Bayero University, inda a yanzu yake a matsayin farfesa a fannin Larabci da harshe, wato ilimin harshe kenan. A duk da irin karatun da ya yi, an naɗa shi mataimakin babban limamin masallacin ƙasa na Abuja a shekara ta 2012. A matsayinsa na mataimakin babban limamin, yakan yi wato wato jan ragamar shugabancin wannan masallaci. Bayanai wato akwai kuma batutuwa da suka shafi ƙoƙarinsa na tabbatar da haɗin kan al'ummar musulmi da ɗaukaka ɗabi'un musulunci da kuma tasirin ilimi a cikin al'umma. Ana ɗaukar shi a matsayin wani abu na musamman a wannan zamani. Aikinsa na gari ya ba da gagarumar wato sauye-sauye a cikin al'umma, kuma an yarda da shi a zamanin canji daga al'adun gargajiya. Na'am, da dai sauran batutuwan da suka shafi, lokaci ba zai ba mu dama mu kammala dukkanin wasu tarihe-tarihe ba, amma wataƙila
kusan wannan tarihi za mu iya cewa mun tsinto shi ne, ko duk da alamu suna nuna cewar akwai abubuwan da suka karu ga farfesa.
Na'am, baya ga waɗannan wanda muka faɗo ba.
Domin kaga yanzu shine babban limamin Abuja din, sannan kuma ya yi ritaya daga batun harkar koyarwa kamar yadda na ji a kafar yada labarai ta BBC.
Ta BBC a hirar da suka yi da shi.
Hirar da Shi.
Na'am.
To, Farfesa, muna maka barka da shigowa gidan rediyon Sawaba.
Barkanmu dai, akramakumullah.
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Malam Abdullahi, kamar yadda ka faɗa, za mu tattauna ne kan batutuwa da kusan za mu iya cewa ba a cika gani daga ɓangaren ana tattauna da malamai ba. Batun siyasa za mu yi, da batun tattalin arziki, da batun tsaro, musamman a mahanga ta su malaman addinin Musulunci. Ya suke ganin abubuwan. Na sani 'yan kwanakin nan masu bibiyar Farfesa musamman a kafar sadarwa ta zamani za su ga ya yi wasu bayanai akan maganar shigar malamai siyasa. To, masu sauraro za su so a ce mun ɗan taɓo wannan fannin. Sannan akwai matsaloli na tattalin arziki da yake damun Najeriya tsawon lokaci. Ana kan batu na ci gaban tattalin arziki a duniya, kuma a Najeriya ana mulkin demokaradiyya makamancin wannan, amma har yanzu tattalin arzikin Najeriya ya gagara samun ci gaban da ya kamata a ce ya samu. Akwai maganar nan ta cin hanci da rashawa, wanda a lissafin ko in ce ƙididdigar da Transparency International ta fitar, Najeriya maki 25 kacal ta samu cikin 100. Kaga akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ji daga bakin Farfesa kan irin waɗannan abubuwa. Sannan ga matsalar tsaro, wanda kwana-kwanan nan ga 'yar hayaniya da ta ɗan ɓarke a jihar Oyo a kasuwar Sasha, inda har aka kashe waɗansu mutane. Sannan ga matsala irin ta su maganar Boko Haram, maganar makiyaya da manoma, abubuwa dai da dama. To, za mu ɗan tattauna da Farfesa akan wannan, duk da dai na ga lokacin nan bai da yawa, amma na san ba zai rasa abubuwan da zai tofa akan batutuwan ba. Farfesa, bari mu fara da batu na siyasan nan. Ya wane irin kallo ku malaman addini kuke wa ita siyasa wadda ake gudanarwa a Najeriya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Lallai abu mai kyau ne a riƙa jin matsayin addinin Musulunci daga bakin almajirai a cikin abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma, domin addini bai takaita kawai a tukus ko kaddamar da abubuwa na zahirin ibada ba, ya shiga dukkan sassan rayuwa na zamantakewa na al'umma. Kuma waɗannan abubuwan da kuka ambata guda uku a sashi ne mai ƙarfi na zamantakewan al'umma. Siyasa, a kowane abu yana da wato ma'anansa a hakikaninsa da kuma ma'anansa bayan an sauke shi a yanayin da aka sami kai. Siyasa a babin zamantakewan yaya rayuwar al'umma, to sashi ne na ginin al'umma. Idan muka lura, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan hijiransa zuwa garin Madina, farkon abin da ya fara yi, kamar yadda malamai da dama kamar Imamu Ahmad, kamar At-Tabarani da sauran malamai da yawa suka ruwaita, shine abin da ake kira Wathiqatul Madina. Wathiqatul Madina watan wata takarda ce ko wani tsari ne ko wani ƙa'idojin rayuwa ne, kamar za ka iya cewa constitution, ko a'a ka ce kundi, ko ka ce a'a tsarin wanzar da zamantakewa tsakanin al'umma, wanda ba wani abu a ciki sai tsara yaya al'umma ya kamata su rayu duk da bambance-bambancen addini da al'adu da ke tsakaninsu. To kaga wannan kenan. Sannan muka lura bayan wafatinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sahabbai sun jinkirta tajhizinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da suka kaddamar da abin da ya shafi gudanar da siyasar rayuwar al'umma, shine wa za a zaɓa ya shugabanci al'umma kafin a yi tajhizinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don mu gane matukan muhimmancin wannan. Misalai akan muhimmancin wannan ba abubuwa ne wanda suke ɓoyayyu ga dukkan al'umman musulmi ba. To amma akwai bambanci tsakanin wannan siyasa da kuma siyasa irin ta yau. A addinin Musulunci kowane memba, watan mutum wanda yake sashi na ginin wannan al'umman, yana da ruwan da yake, rawar da yake takawa, yana da gudunmuwar da yake badawa a cikin tsarin wannan gudanarwa. Malamai a tarihin addinin Musulunci suna da gudunmuwa mai girma wajen tsara gudanar da al'umma. Wannan gudunmuwan shine gudunmuwar ba da shawara, gudunmuwar ilmantarwa, gudunmuwar Idan an yi kuskure su gyara. Wasunsu suna zama alƙalai domin yin hukunci a idan aka sami zamewan ƙafa daga sassan al'umma. Duka wannan gudunmuwa ne na malamai. Amma malamai a cikin irin wannan siyasa na wannan zamanin namu, akwai saɓani. Wasu suna ganin cewa yana da kyau malamai su je su shiga su ma a dama siyasa da su, su fito takara, su ma su riƙe mukamai, saboda wannan ne zai ba da daman gyaruwa. Ni kuma da ire-ire na muna ganin saɓanin haka, domin wannan ilimin amana ne, wannan ilimin mutunci ne. Za a iya cewa shine riga mafi girma na addinin Musulunci, ko a ce shine rigan da ya ragewa addinin Musulunci na mutunci. Muna ganin cewa a kiyaye wa addini wannan mutuncin nasa ta hanyar kiyaye malaman addini da kiyaye su daga shiga cikin abubuwan da zai haifar da zubewan mutuncin malaman addini, wanda zubewan mutuncin malaman addini zubewan mutuncin addini ne. To muna ganin cewa kyara wannan mutuncin wajibi ne a cikin addini, ko muna ganin shine abin da ya fi alkhairi ga addini din, ya fi kuma kiyaye girma da mutunci na addini. Allah ya taimake mu.
Ma'ana dai kamar su malamai su tsaya a gefe su ci gaba da aikinsu na malanta, sannan su dinga ko nuna su 'yan siyasa yadda ya kamata su yi siyasa da tsafta.
Shi ai malami a asali ma shi ke tarbiyyantar ɗan siyasa.
Haka.
Shi ke ilmantar da shi, shi ke tarbiyyantar shi, shi ke, in ka so ka ce, shi ke sana'anta shi. Duk mutumin da bai bi ta zauren malam ba ko ta makarantar malam ba ya zo ya zama ɗan siyasa, to da wahala ka yi zaton wato wannan mutumin zai iya wani abin kirki. Ya kamata a ce malamai su suke nunar da su, da haka su malamai wajibin su tarbiyya ne. Kuskuren da mutane suke yi, wannan kuskuren baya da bambanci da kuskuren mai cewa mace dole ta fita ta aikin gwamnati, dole ta fita ta je ta ita ma ta a dama da ita a rayuwa. Alhali in tana da ragowar lokaci ba illa, ba wanda ya hana mace ta fita ta aiki dan Allah bai haramta mata matukan ya kula an kiyaye abubuwan da shari'a ya aje. Amma fa macen nan tana da wani role mai girma wanda Allah ya wajabta mata, wanda Allah ya ɗaura mata, wanda wannan wajibin nata ya fi kowane wajibi muhimmanci, shine tarbiyyantan yaron, haihuwansa da kula da shi da tarbiyyansa. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Wannan tarbiyyan nasa da kuma renonsa da kula da shi har ya zama mutum din, wannan ba ƙaramin wajibi ba ne. Raina shi ne har yake sa a ce mace ba ta da aikin yi. Amma wanda zai tuna wannan wajibin zai san cewa lallai mace tana da aiki, aiki ma ba na awa 5, 6 da za ta je ta yi a wajen aikin gwamnati ba, aiki na awa 24, domin ba dare ba rana idonta, zuciyanta yana ta'allake da wannan ɗan wanda shi za a sana'anta ya je ya gina al'umma ɗin. To kaga idan aka raba mace da wannan wajibin nata, aka ce ta ƙyale shi ta fita ta je ta yi aikin gwamnati, to ba mamaki a sami halal, wato a sami matsala a cikin tarbiyyan wanda za su taso ɗin, saboda wani sashi daga cikin al'umma ya bar aikinsa. Shi kuma yadda addini ya tsara ginin al'umma shine kaman ginin ɗan adam: ido, hanci, baki, hannu, ƙafa, kowanne yana da wajibinsa da addini ya ɗaura masa. Wannan wajibin ake so ya ƙaddamar da kyau. Ba a ce ido dole sai ya tauna abinci ba, ba a ce dole hannu sai ya taka ya yi tafiya ba, ba a ce dole baki sai ya gani ba, ko hanci sai ya ji ba. Kowanne da wajibinsa, kuma wannan wajibin ake so a yi. Idan kowa ya yi wajibinsa sai a ce mutum ya yi abin. Ba a cewa idonsa ya yi ko kafansa ya yi, mutum ya yi. Ma'ana abin da nake nufi, malamai wajibansu su karantar da al'umma, su tsaya da wajibinsu da kyau a wannan wajen. 'Yan siyasa wajibinsu su kula da lamarin siyasan al'umma. Kowa ya tsaya ya wajibinsa da kyau, a ƙarshe sai al'umma gaba ɗaya ta ci gaba, saboda kowace gaba ta tsaya ta yi wajibinta kuma ta kyautata wajibinta a inda addini ya aje ta.
To alhamdulillah, a ɓangaren su tsari na ita mulkin siyasa akwai waɗansu abubuwa da za a iya cewa shi yake haifar da mulkin. Misali zaɓe, wanda kuma a cikinsa ko a doka ta tsarin mulki da kuma ita siyasar yadda take gudana a duniya, abubuwa ne da akan iya cewa kaza da kaza idan aka yi su ba su dace ba, kaza da kaza ya kamata a yi. Kamar misali maguɗin zaɓe, misali Amfani da jami'an tsaro domin a ci zaɓe, misali amfani da kuɗi domin a biya masu zaɓe su yi zaɓe, ko a dinga ɗinko wasu, a dinga misali a yiwo atamfofi, shaddoji, a zo a raba mutane a ce dan ku zaɓe mu. To ɓangaren su 'yan siyasa kenan suna yin wannan, suna dogara da shi a matsayin hanyoyin da za su kai su ga nasara. Domin zan iya tuna marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, shi da kansa ya ce yana ɗaya daga cikin gurɓatattun halaye na 'yan siyasa, mu muke kaza, mu muke kaza, mu muke kaza, yana nufin ya kamata a gyara. To amma akwai kuma malaman na addini da zaka ga wani lokacin sukan goya wa su 'yan siyasa baya akan irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Misali, yawanci kamar yadda ka faɗa, shi malami shi ya kamata a ce ya ɗora ɗan siyasa akan seti ɗin. To amma sai ka ga su malaman tunanin ɗan abubuwa da za a samu na muƙami ko na hanyar a ɗan samu waɗansu abubuwa sukan ƙyale wannan. Akwai wata fatawa kuma da zan iya cewa 'yan shekarun baya ta yi ta yawo cewar idan 'yan siyasa sun ba da kuɗi a karɓa, malamai ne suke faɗin wannan, su mutane su karɓi kuɗin amma kuma in sun je su yi ra'ayinsu. To kuma ga batu na cin hanci da rashawa wanda kusan za mu iya cewa nan ne ginshiƙi. Ɗan siyasa ya biya an zaɓe shi, sannan kuma ya zo ya ci mulki yanda ya ga dama zai yi makamancin wannan. Irin waɗannan abubuwan dai na rashin malaman, kamar abin da nake nufi shine kamar ko ba su ɗora su 'yan siyasar akan seti ba, ko kuma 'yan siyasar ba su karɓa abin da malaman suka ɗora ba. Ya ka kalli wannan?
To ai shi dama ɗorawa akan saiti shine wajibin malami. Shi kuma wani ya karɓa wanda ka zo ma da'awa ya karɓa ko kar ya karɓa, wannan ba wajibinka ba ne, wannan na Allah ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 950 yana kiran mutanensa, sai ɗaiɗaiku suka amsa.
Haka.
Ga ne na gaya wa Allah inni da autu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara.
Illa.
Saboda haka shi wajibin malami ya ilmantar. Albashi an yi aiki da wannan abin da ya ilmantar, ba a yi aiki da shi ba, an bi ba a bi ba, wannan na Allah ne. In Allah ya so ya shiryatar da mutane su bi, in Allah bai nufe su da shirya ba su ci gaba da tambilansu cikin batansu. A wannan shine wajibin malami. Kuma kullum dai su malamai waɗannan abubuwan duk da ka lissafa suna cikin, babu shakka suna cikin ƙazanta da yake tattare da wannan tsarin, kuma wanda ya wajaba ga malamai su fito su nuna ma mutane ƙazanta ne, su fito su nuna ma mutane wannan ba daidai ba ne. A ƙa'ida ba na ganin cewa ma ya cancanci malami ya riƙa cewa a zaɓi wane kar a zaɓi wane.
Na'am.
Ba na ganin aikin malami ne. A gani na aikin malami ya ba da sifofin shugaban da ya dace ko wakilin da ya dace. Mutum mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza ya dace. Mutum mai kala kaza, mai kala kaza ya dace. A ƙarshe kuma mutane ya rage nasu su ga wane ne ya tabbata da wannan sifofin ko wane ne bai tabbata da su ba. Don haka dai yadda ka faɗi duka waɗannan abubuwan suna cikin ƙazaman abubuwan da ya cakuɗa da cikin siyasan, ko muke fatan Allah subhanahu wataala ya tsarkake, domin abin a zahiri kawai ana nuna cewa zaɓin jama'a ne, amma a hakika duk hanyar da za a bi a yi maguɗi ko a danne ko a kuma duka suna cikin manyan dalilan matsalolin da al'umma take ciki, matsalolin da muke ciki na rashin tsaro, matsalolin da muke ciki na taɓarɓarewar tarbiyya, matsalolin domin misali ɗan siyasa ne zai ce maka yana ƙoƙari a gyara tarbiyyar mutane har ana budget don gyara tarbiyya, amma shi da kansa yana dogara ne da gurɓatattu marasu tarbiyya, 'yan daba da 'yan mashaya da sauransu wajen isa zuwa ga buƙatarsa.
Na'am.
To kaga duka waɗannan abubuwa ne da ya wajaba mu tashi tsaye gaba ɗaya mu ga cewa an kawar da su a cikin al'ummanmu domin a samun nagartacciyar al'umma wanda za ta kuɓuta daga waɗannan fitintunu. Allah ya tabbatar mana.
Amin, amin. Da kai maganar tarbiyyar nan sai na tuno kamar a baya malamai sun yi amfani da abubuwa na hukunce-hukunce da addini yakan yi akan abu. Za ka ga shekarun baya idan yaro ya yi ƙarya, an san ƙarya ya yi, har sai a ce karɓi ruwa ka kurkure bakinka, ma'ana ya yi abu marar kyau. Amma yanzu wannan abubuwan duk sun ɗan jajja baya. A harkar siyasa ne tunda akan ta muke tattaunawa. Batun nan na idan ba mutane yawanci idan aka ce maguɗi ba kyau, gani suke maguɗi ba kyau a tsarin ƙasa.
Amma maguɗi ba magana ake ta addini ba, ma'ana laifi ne za su yi wa gwamnati kawai idan suka yi maguɗi.
A'udhu billahi minash
Ba wai laifi za su yi wa ubangijinsu ko makamancin wannan ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sai ake ɗaukar abin da sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da yake kusa zan iya cewa kamar malaman ba ku fito da fatawoyi ko wasu maganganu da suke nuna cewa idan ka yi maguɗin zaɓe ubangijin kama ba zai yarda da wannan abun ba, ko kai ɗan mai yin zaɓe idan ka bi hanyar da ka taimaka wani wanda bai kamata ba ya ci zaɓe ta hanyar da bata dace ba, ka yi wa ubangijin ka laifi. Kamar akwai wannan, me za ka ce kamar wannan?
Wannan jahilci ne. Shi adalci, amana, gaskiya baya da alaƙa da addinin wanda za ka yi ma ko a cikin wani tsari ne. Ba wani tsari da za a ce addini ya yarda da a nan a yi gaskiya, a can kuma a yi rashin gaskiya, ko a nan a yi adalci, a can kuma a yi zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana son gaskiya, shi yasa zaka ga duk inda zaka ga Allah yana faɗin abubuwan da yake so, yana faɗin sifofin ne. Ka kula duk hadisai da zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wane yana kar ya cutar da makwabci, ko wance ta shiga wuta don tana cutar da makwabta, da wahala ka ji an ce makwabci musulmi. Domin wannan ana maganan tsarin zamantakewa ne da Allah ya tsara na rayuwa a bayan ƙasa tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam. Adalci a cikin wannan zamantakewan wajibi ne. Kyautatawa, bin Allah subhanahu wata'ala da bin umarnin Allah a cikin wannan zamantakewan wajibi ne. Da haka ba wani batan basira ne da jahilci ne mutum ya yi tunanin cewa zai je a cikin ibada ba zai yi magudi ba, amma in ya zo cikin mu'amala na zamantakewa tsakaninsu da mutane ko abin da ya shafi siyasa zai yi magudi a ciki. Wannan jahilci da addini ne da kuma batan basira. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kuma sannan da shi za a yi wa wannan magudin, kila da zai fara jawo ayoyi da hadisai na hana magudin. Watan mutum ne wanda kawai ke ƙoƙarin barrara shi mummunan aikinsa ba tare da lura da akiban wannan abin ba. Allah subhanahu wataala ba ya san zalunci, kowane ne ya yi zalunci. Babu isasshen lokaci, amma da zan baka misalai na a tarihin musulunci wanda suke nuni da wannan. To amma dai lallai lallai magudi a duk inda aka yi shi Allah subhanahu wataala ba ya san shi. Da aka da maddini ya hana tauye mudu, baya nufin idan musulmi ne zai ciyayya a wajen ka kar ka tauye masa, kar ka tauye masa, amma idan ba musulmi ba ne ka tauye masa misali. Addini ya hana wannan ne a cikin kowace mu'amala. Kuma sannan kalmar tauye mudu kalma ce da aka zo da ita don ta zama ma'auni a cikin tauyawa ko naƙastawa a cikin bayar da wajibi a cikin komai. Allah subhanahu wataala yana son bawa idan zai aikata aiki a cikin komai ya kyautata wannan aikin, saboda shi kanshi kyautatawan, watan yi daidai yanda Allah yake so, yanda Allah ya yarda da shi, shi kansa ibada ne mai zaman kansa. Ba dan wai zai amfani wanda za ka yi ma, ko ba dan a cikin tsarin akwai wani abu da ka yadda ko baka yadda ba, a'a, wajibi ne kyautatawa, wajibi ne mai zaman kansa. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a wato ga kabari wanda yake kabari ne mutum ya riga ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi yana umarni da a kyautatawa rufe kabarin nan nasa, saboda kyautatawa da ya sahabbai umarni su gyara, su gyara nan, suna kallon su, ya Rasulullahi wannan ba gida ba ne, ba zama zai ba. Sai ya ce eh, ba na faɗi dai ku gyara nan, ku gyara nan dan wannan zai wani masa wani amfani ba, a'a, domin Allah yana son bawa in zai aiki kawai ya kyautata aikin. Me ake nufi ya kyautata aiki? Ya nufi Allah da aikin. Idan ka nufi Allah, shi yasa za ga al-ihsan shine kyautatawa. Idan aka ce al-ihsan kyautatawa, in ka koma hadisin nan na Jibril za ga me ake nufi da kyautatawa. Kyautatawa, kyautatawa, ka ɗauke shi da ma'anan shi, literal ma'anansa kyautatawa. Menene kyautatawa? Sai aka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ma'ana kyautatawa shine komai za ka yi yanzu kai kana tsaye a nan kana aikin nan, mu kusanto da ma'anan, ka kaddara mai wannan gidan rediyon yana tsaye a kanka ne kake wannan aikin, kana kowane aiki. To in ka tuna akwai ubangijin mahaliccin mai gidan rediyo yana kallon ka, yana duba zuwa gare ka lokacin da kake kowane aiki, to zaka kyautata wannan aikin da kyau. To shine abin da ake nema daga mu'mini.
To Allah ya tabbatar mana, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu bar magana nan ta siyasa, me zaka ce game da abin da ake cewa na cewar idan 'yan siyasa sun ba da kuɗi a karɓi kuɗin, amma idan an je a zaɓi abin da ya dace?
Wallahi ban da wannan fahimtan. Ba ni da wannan fahimtan saboda na farko shi kan shi wannan kuɗin rashuwa ne. Shi kuma mun san tsananin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mai ba da rashawa da wanda yake karɓa. A wannan zaɓen amana ce. Kuskuren da mutane suke yi shine yawanci sukan ce kuɗin nasu ne. Wannan yana daga cikin kuskuren fahimtar talakawa da harkan gudanar da siyasa. Zato suke yi kuɗin ɗan siyasa kuɗi ne da ake bashi ya zo ya sa a envelope, ko kuɗin gwamnati kuɗi ne da ake bayarwa sa a envelope a riƙa raba ma mutane kowa a bashi. Alhali kuma ba haka ba ne. Kuɗi ne da a ƙa'ida ya kamata a zama ana sarrafar da su cikin ayyukan da za su zama 'yan al'umma sun sami sa'ida, ƙasa ta sami ci gaba. Don haka wannan cewa a karɓi kuɗin ƙara taimakon corruption ɗin ne ma ta bayan gida, domin zai a ƙara bashi dama ya ƙara tanadan kuɗin da ya ƙara kawowa, domin in ya bayar ana karɓa. Amma idan muka toshe wannan kafan, muka ƙi karɓa, muka riƙe mutuncinmu da siyadarmu, muka je muka zaɓi kuma abin da ya dace, to babu shakka wannan shine domin ka karɓi kuɗin mutum ɗin kuma ka ƙi zaɓen shi, to shi ma kuma ƙara wani wato laifi ɗin ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Amin, amin. Farfesa, muna godiya. Malam Abdullahi, ina ganin kamar mun ci rabin lokaci.
Mun ci, mun ɗan tsallaka ma.
To zai mu je hutun takaitaccen lokaci, in ya so idan mun dawo kuma sai mu ɗora. Farfesa, za mu je hutun
Ba laifi akan
Tambayoyi ne na masu sauraro kamar ba su da yawa ne, amma bari mu sake.
Okay, live.
Sauran batutuwan kuma, Malam Kabiru, za su sami shiga da tsaro da
Eh, in Allah ya da gurguje.
tattalin arziki ne.
Insha Allah. In Allah ya
Siyasar ce tana da daɗi.
Tattalin arziki, musamman ma akan issues ɗin nan recent na wannan cryptocurrency.
Bitcoin.
Musamman ma ganin yadda gwamnati ta hana, mutane sun ta tofa albarkacin banki ta hana.
Banki ta
Yanzu kamar mu talakawa ne ya rarraba sun samu gari.
Malam, na san ina ɗan abinci a haka.
A'a, ba malam ba, wai ina nufin ni talaka.
Eh, to wasu sukan ɗan yi su ɗan samu haka wanda suke da smartphone, yawwa, tunda virtual abu ne wani zai saya ya ɗan sai ya ɗan samu wani abu.
Ana business da shi digital economy kenan.
Wannan fa.
Kuma da babban banki suka dakatar da abun, shikenan samun shi ya tsaya.
Bayanin ka dai yana fitowa a live video ɗin ka, ka sani ko?
Na?
Ce bayanin ka yana fitowa a live video ɗin ka.
A baya fitowa.
Yana
Yana fitowa mana.
Ba mai kowa.
Ko abin da kake
Ai tunanin na danna
wancan producer
Yanzu da fa bakwai ne.
Shi ba pausing ɗinsa.
Live ba a post.
Ya bai. Za ka gabatar da
To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda tattaunawar tamu ta kasance. Kada ku manta dai muna tattaunawa ne da babban baƙonmu a cikin wannan shiri, wato Farfesa Ibrahim Makari, babban limamin masallacin Abuja a Najeriya. Kuma muna tattaunawa da shi ne a cikin wannan shiri na Mu Tattauna daga nan gidan rediyon Sawaba kan batutuwan da suka shafi wato Najeriya, fannin siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki. Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Farfesa ya yi bayani akan abubuwan da suka shafi siyasa.
Ƙwarai da gaske.
Wataƙila saboda yanayi na lokaci ɗin, kai tsaye ya kamata mu tsallaka zuwa abu na gaba.
Na gaba.
Musamman ɓangaren abin da shafi tattalin arziki.
Eh, sai mu faɗa tattalin arziki ne so a
ƙarshe sai mu rufe da ɓangaren tsaro.
Ƙwarai. Kuma masu sauraron Allah da su ma za su samu damar shigowa ta layin waya.
Tuni ma akwai waɗanda suka rubuto da tambayoyinsu a shafinmu na Facebook. Gaba kaɗan za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin da suka yi wa Farfesa.
To Allah ya ba mu dace. Farfesa, barkanmu da dawowa.
Akramakumullah.
Masha Allah, bari mu faɗa batun tattalin arziki. Kusan Najeriya tana baya a maganar tattalin arziki a yanayi na tsarin Ƙasashe a duniya.
Na'am.
Kuma matsalar tattalin arzikin nan za a iya cewa akwai abubuwa da dama da suka dinga jawowa. Na taɓa ji a wani tafsirin ka da kai cikin Suratu Ali Imrana wajen wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ka yi wasu bayanai musamman abin da ya shafi masu nema da ma'aikatan gwamnati, bambancin wannan, wannan yana jiran wata ne, wannan yana so Allah ya bashi kullum, makamancin wannan. Sai na alakanta abin da ƙoƙarin hukumomi na cewar su wayar da kan mutane cewar a bar magana ta aikin gwamnati aikin gwamnati, a koma magana ta dogaro da kai ta hanyar sana'o'i da kasuwanci makamancin wannan. Ya ka kalli yanayin tattalin arzikin Najeriya, kuma wacce shawara kake da ita wajen ganin cewar an haɓaka tattalin arzikin yadda za a samu cigaban da ake buƙata?
To, a akramakallah, da yake gaskiya kafin in zo nan ban san abin da za mu tattauna a kai ba.
Na'am.
Amma duk da haka ba zan rasa abin da zan faɗi komin ƙanƙantansa ba.
Masha Allah.
Najeriya ƙasa ce da aka daɗe ana ganganci. Ganganci shine wato ita tattalin arziki abu ne wanda yake buƙatan a samar masa da ƙashin bayan da zai tsaya a kansa. Ƙashin bayan nan su ne abin da ake ce ma basic infrastructures.
Na'am.
Shine abin da ake ababen more rayuwa ta dukkan fannoni.
Ababen more rayuwa ke. Na'am.
Mun yi sakaci ƙwarai da gaske, wanda magabata suka ɗan fara ƙoƙari mun watsar da su. Yanzu misali, ka ɗauki fannin sufurin jiragen ƙasa. In ka kalli harkar jiragen ƙasa, in ba don zuwan wannan gwamnatin da ɗan ƙoƙarin da ta fara yanzu ba, shekara 60 da ya wuce ya fa fi nagarta, ko 50 da ya wuce ya fi nagarta, 60 ɗin ma ya fi nagarta akan shekara 5 ko 10 da suka wuce. Misali, inda lokacin za ka ɗauki mutum zai taso daga ƙarshen Najeriya ya tafi ƙarshen Najeriya a jirgin ƙasa, kaya za a ɗauke su da sauransu, aka yi ta wasa, aka yi ta sakaci, abubuwa suka lalace. Ka kalli kamfanin jiragen saman Najeriya. Ina zato da yake dai na manta zai yi wajen faɗin shekaru ko adadi in riƙa kuskure, saboda ba abu ne da na zaci zan tattauna a kansa ba. Ina zato a 1973 ƙasar Najeriya ta ƙirƙiri kamfaninta na jiragen sama.
Na'am.
A lokacin an ce ta fara da jirage 10. A lokacin da daidai wannan lokacin suka fara tare da ƙasar Saudi Arabia, wacce ta fara da jirgi ɗaya ko uku a wannan shekara. Ban mantawa 1998 ƙasar Saudiyya ta yi bikin mallakan jirage 1000, ina zato.
Na'am.
Jirage 1000. A lokacin da shi kamfanin jiragen saman Najeriya ya gurgunce, ya mutu da ragowar jirgi ɗaya.
Tun zamanin mulkin soja ma kenan.
Tun zamanin mulkin soja har zuwa shigowa cikin mulkin farar hula din.
Na'am.
Wato ina so in ce dai yanda ake sakaci da abubuwa, ake watsi da su. A ka ambaci na zauna a Gamboru Ngala, gwargwado na ɗan san Lake Chad, na san irin investment da aka yi a baya a wannan nahiyar, da yanda domin noman shinkafa da alkama da sauransu, da yanda mutanen Najeriya suka yi watsi da shi, ko hukumomin da ya kamata su kula suka yi watsi da shi. Wato dai akwai ɗabi'a ta ko in kula da ƙazamar corruption da yake cikin jinin da yawa daga mutanen Najeriya, wanda ya sa tattalin arzikinmu yake gurgunce. Yanzu wannan gwamnatin, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba ina kamfen ga wannan gwamnatin ba ne, kuma ba ni da wata maslaha cikin yin hakan, amma zan faɗi gaskiya.
Na'am.
Abin da nake gani a zahiri, abin da nake gani a zahiri zai iya zama gani na kuskure ne, amma ban ga gwamnatin da ta zo da abubuwan da zai kamata talaka ya runguma ya amfana da su a wayauna da hankalina kamar wannan gwamnatin ta tarayya ta yanzu ba. Amma me yake faruwa? Zan ba da misali ɗaya. Yanzu haka akwai tsari na ba da bashin noma. Wannan abin da nake faɗi na sani, na sani da yaƙini ana ba da bashin noma.
Haka.
Me yake faruwa? Hukumomin da suke ba da bashin noma, bayan gwamnati ta ba su umarni, ta ba da biliyoyi marasu iyaka akan ba da wannan bashin noma, sai a zo a sami mutum Sai a ce za a baka rancen naira, kawo account number ɗinka, za a tura maka naira miliyan 1, amma ka je ka ciro 750,000 ka kawo cash, kai kuma 250,000 ka je ka sha ruwa ka ci abinci da shi. Wannan zan iya cewa kaso mafi girma na waɗanda ake baiwa wannan rancen, kaso mafi girma a haka rancen yake karewa. An baka da hannun dama, an karɓa da hannun hagu saboda corruption. Kai kuma saboda yunwa baka da yanda zaka yi, zaka karɓa a haka ɗin. Wallahi inda zan ci gaba da ba da misalai a wannan waɗanda na sani da yaƙini, to zan iya ba da misalan da har lokacin mu zai ƙare, wanda duk mai imani zai yi kuka da halin da ƙasar mu take ciki. Sannan kuma wa ake ba wannan rancen? Ɗan gata, wanda kila in ma noma ne zaka samu 60% wanda suke amfana da shi basu ma san me a harkar noma take ba ko me a ake noma ba, kawai an ba su su je su ma su dan sami abin kashewa. Saboda haka gwamnati ta zo da tsare-tsaren, an tsara duk yadda za a yi, amma ɗan adam saboda san ransa ya san duk yadda zai iya ɓata abin, daga su wanda Allah aka ɗaurawa alhakin gudanar da waɗannan hukumomin zuwa su talakawan da ake baiwan, duk ba mu san kanmu, ba mu san kanmu, ba mu tausayin kanmu. Saboda haka haka muke barin abubuwan suna lalacewa, ana ji ana gani, ba a amfana da su. Kuma so ake yi masu lalacen, domin in suka lalacen za a ƙara samun daman ƙara karɓan wasu kuɗaɗen a ƙara ci gaba da wannan barnan. Saboda haka wannan corruption ɗin shine mafi girman cutan da yake damun ɗan Najeriya, wanda yake kuma bai tsaya akan jami'an gwamnati ba, har da talaka ɗin, watan kowa da kowa yana da hannu a cikin wannan matsala, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana.
Amin.
Allah ya gyara mana.
Na'am, baya da addu'a, Farfesa, akwai wata shawara da kake ganin za a bi kuma wajen ganin cewa an fita daga wannan?
A matsayina na almajiri, ba kaman kawai tarbiyya da ilmantar da al'umma shine abin da ni zan iya a ɓarayina, da kuma kai ka nisanci akan kanka, sai zama ka tarbiyyanci mutane da ba da misali. Kai akan kanka ka nisanci wannan barnan, ka tsaya iya ƙoƙari akan gaskiya gwargwadon iko, a sannan kuma ka ilmantar da mutane. Sannan kuma ni a fahimta ta, hukuma tana da laifuffukanta. Menene laifuffukan hukuma? Sai mun ƙara ƙarfafa dukkan arms na gwamnati. Misali, ɓarayin shari'a.
Ɓangaren shari'a.
Ɓangaren shari'a, idan ba mu ƙarfafe shi da kyau an nisantar da wannan ɓarnan daga cikinsa ba shi ma, to komai ba zai iya gyaruwa ba. Ɓangaren tsaro, idan ya zama misali mutum zai rashin gaskiya, ɗan sandan da za a tura ya kama shi cin hanci zai bashi, ya rubuta report na ƙarya ko ba na gaskiya ba akan wannan abin. Alƙalin da za a je a kai wajensa shi ma rashawa za a bashi ya yi shari'a ba na sarrai da sauran waɗannan. To duk in ba a gyara waɗannan ba, duk abin da za a yi ta yi za a yi ta ɓata lokaci ne. Muna buƙatan mu gyara dukkan tsarin watan gudanarwa na hukumarmu. Shugaban ƙasanmu, ni ba ni da kowace irin alaƙa da shugaban ƙasa, saboda haka ina faɗin gaskiyan da na yi imani da shi ne kawai. Mutum ne da ya zo yana son gaskiya, yana son ya ba da gudunmuwan shi wajen gyara, amma ya sami kansa a yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, kewaye da nau'o'in tsare-tsare wanda yake kuma doka ce ta aje waɗannan abubuwan. Ba za ka iya yin ma wannan dokan hawan ƙawara ba saboda kai kana shugaban ƙasa, domin ba mulkin kama karya ba ne. To dalilin haka abin yana da wahala matuƙa, yana buƙatan haɗin kan sassa da dama na gwamnati, kuma yana buƙatan abubuwa da yawa. Wannan ba ina faɗi dan ina in ce shugaban ƙasa saint ba ne, shi ba tsarkakakke ba ne, ba wali ba ma'asumi ba ne, jazakallahu khairan. Shi ma yana da irin nasa kurakuran domin shi ɗan adam ne. To amma dai muhimmi shine sauran sassan hukuma dole sai an samar da gyara a cikinsu gaba ɗaya kafin wannan yanayin da muke ciki ya iya gyaruwa, kuma yanayi ne mai wahala matuƙa.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbi.
Saboda lokaci, bari mu faɗa maganar nan ta tsaro. Najeriya tana, akwai wani ƙididdiga da aka fitar cewar ita ce ta uku cikin ƙasashen da ba su da tsaro a duniya ba. Kaga wannan ya nuna da cewar akwai matsala gagaruma ta matsalar tsaro.
Babu shakka, babu shakka.
Kuma da suke garkuwa da mutane akan ce ko rashin aikin yi ya sa su, ko magana ta talaucin cewar wani ɓangare na ƙasa yana danne wani ɓangare na ƙasa, suka ga duk waɗannan suna hana a samu tsaron da ake buƙata a ce an samu, a samu nutsuwar da za a samu wajen samun ci gaban da ya kamata a samu.
Ya ka kalli maganar tsaro a Najeriya?
To, da farko dai ni mahangan da nake kallon abin shine ta ina aka fito kuma ina ake yanzu. Babu shakka idan muka kalli shekara 10 zuwa shekara 5 da suka wuce, za mu ce ba laifi an ɗan sami ci gaba a cikin abin da ya shafi tsaro, ko in ce an sami ci gaba. Kuma ga alama ana cikin samun ci gaba ɗin in Allah ya yarda a abin da ya shafi tsaro. Amma babu shakka matsalar tsaro babbar matsala ce wacce take kuma ni ba khabir ne na tsaro ba, watan ba masani ne na tsaro da abin da ya shafe shi ba, balle iya sanin a ainihin dalilai da kuma abin da ake ciki. Amma abin da ya zai bayyana mana lallai waɗannan dalilan da ka faɗa su ne manyan dalilai waɗanda ka faɗa ɗin ba ni da ƙari a kansu. A wani sashi na zazzafan fahimtar mummunan fahimtar addini, tsatsauran ra'ayi, wani sashi na shiga ƙangin rayuwa da wahalar rayuwa da kuma intiqam, revenge, watan ɗaukan Fansa, an yi mana mu ma za mu rama, ko an daɗe ana mana mu ma za mu nemi daman da mu ma za mu ɗauki doka a hannunmu mu rama.
fansa.
Sannan kuma wannan fahimtar na cewa kamar in aka munantawa wasu mutane, an munantawa wasu masu mulki ne, ko su za a sa su ji damuwa a zuciyarsu, ko su za a munantawa da makamantan wannan. Duka waɗannan su ne dalilan wanda yake kuma suna da alaƙa da yanayin zamantakewar mu ne na ƙasan da yanayin haɗin ƙasan da abubuwa da yawa. Amma dai lallai matsalar tsaro matsala ce da kowane sashi yana da yanda ya kamata a kalle shi. Misali, matsala ta farko, malamai suna da gudunmuwa mai yawa da za su bayar wajen canza tsarin ilimi da ilmantarwa na al'umma. Ilimin kafirta mutane, duk wanda zai ɗauki loudspeaker ko ya zauna cikin jama'a ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, to tsakanin shi da cewa a ɗauki bindiga a harbe shi taƙi ɗaya ne, taƙi ɗaya ne. Daga kafirta mutum zuwa cewa a ɗauki bindiga a harbe shi, da ya ɗaga ƙafa daga nan wajen, to inda zai saka shine a kashe shi. Saboda haka irin wannan karantarwa na kafirta mutane da sauransu ba kan gado da sauran waɗannan abubuwan, to dole a fahimce su, mu fahimci ba lalle akwai shirka, lalle akwai abin da in mutum musulmi ya yi kafirci ne, amma akwai matakai da addini ya aje na tabbatar da wannan abin wanda yake tsararren matakai ne, dole a koye su. Mu koyi yaɗa sakafar zaman lafiya, mu koyi yaɗa sakafar wato kyakkyawan zamantakewa, ba sakafar fada da ƙiyayya tsakanin al'umma, sassan al'umma da junansu ba, har tsakanin ko musulmi da wanda ba musulmi. Mun yi ishara zuwa wasiqatul Madina, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina zamantakewan al'umma akan wannan zaman lafiya din da kyakkyawar mu'amala, wanda shi kan shi kamar yadda ka sani in za a dinga magana a kansa ba za a kare ba. To mu koyi wannan, kuma malamai wanda suke yada wannan su zama an fi jin muryansu, a canza watan tsarin karantarwa, a canza wasu abubuwa da ke cikin wasu littafai wanda suke haifar da irin wannan tsatsauran ra'ayin da tsatsauran fahimtar, a gyara su, a fahimtar da mutane gaskiyan abubuwa. Wannan wajibin malamai ne. Sannan ɓarayin waɗannan kuma su ma a kula da su. Mutanen da suke daji su ma mutane ne, su ma a kula da su, su ji cewan su ma sashen al'umma ne. Hukuma ta zama tana da wujud, watan tana da samuwa, tana da presence a ko'ina a cikin ƙasa, ta hanyar jami'an tsaronta, ta hanyar tattalin arziki, watan taimakon abubuwan more rayuwa da duk sauran fannoni. Ya zama hukuma da talakan ƙasa yana jin cewa akwai hukuma, ba yana jin cewa kawai a shi bai ma san me ake yi a ƙasan ba. Akwai waɗanda kawai suna jin cewa wani abu gwamnati ne, amma ba su ma san gwamnati ba. To idan aka gyara waɗannan abubuwan ba shakka. Sannan shi kuma wancan ɓarayin a adalci, a adalci, a kyautata fahimta, a ilmantar da mutane. Ina ganin duka waɗannan abubuwa ne da su da wasunsu za su ba da gudunmuwa domin magance waɗannan matsaloli da muke fuskanta.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar. Ina ganin saboda lokaci za mu je ga Abdullahi Wale Kofar Arewa ya duba mana wasu sakonnin na Facebook da aka tura.
Wato yawancin sakonnin da sun ɗan kuma da hankali ne kan abubuwan da suka shafi matsalar tsaro. Akwai wani daga karamar hukumar 'Yan Kwashi a nan jihar Jigawa, wato Usman Abdulhamid, Wadda ya ce shi yana ganin wato yana yi wa babban bako wato barka da zuwa, kuma kamar yadda gwamnonin Arewa wato suke kace nace akan harkar tsaro, babban bako yana ganin cewar wai kamar samun haɗin kan gwamnonin zai iya samar da silar ingantaccen tsaro a arewacin Najeriya. A sako daga Usman Abdulhamid yan kwashi a jihar Jigawa, unguwar Dole.
To, wannan Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo da nukta muhimmiya ƙwarai da gaske. Gwamnonin Arewa a matsayinsu na shugabanni, muna kira zuwa gare su a su san cewan rayuwar talakawansu shine farkon abin da yake wajibin su su kiyaye shi. Mun sani akwai abubuwan da ake ce ma aldarurat ko aldaruriyat alkhams. A kiyaye rayuwar talaka yana cikin wajibi na farko akan shugaba. Kasu siyasantar da rayuwan wanda suke ƙarƙashin su. Abin da nake nufi da siyasantarwa ba tuhuman su ba ne da cewan sun siyasantar, amma zargi ne da cewan sun bar siyasa tana neman ta shiga tsakaninsu cikin wannan matsalolin. Watan abin da ake nufi, akwai wani ɗan rashin fahimta dama tsakanina da wani, ko akwai wani ɗan rashin jituwa, ko akwai ɗan wani gasa ko wani abu. Saboda haka duk matsayin da zai ɗauka ni zan ɗauki saɓanin wannan matsayin, ko da wannan matsayin mai amfani ko ba mai amfani ba ne. Sannan abubuwan da suke zuwa muna ji suna magana a cikin su a fili a bainar jama'a, domin duk mutumin da zaka iya isar da sako zuwa gare shi ba sai ka tallata ta a duniya ba. To yana daga cikin kuskure a riƙa jinka a duniya kana magana a abin da za ku iya haɗuwa a round table ku tattauna ku warware matsalolin tsaro. Matsaloli ne watan hassasa, very sensitive, wanda bai dace a ce abin da yake tsakaninsu muna jin shi a gari har mu fahimci girman rashin jituwa da rashin fahimta da yake tsakaninsu akan wannan matsalar ba. Gaskiya ya kamata su gaggauta ɗinke wannan barakan, su gaggauta fahimtar juna, abubuwan da za su iya magance su tsakaninsu su yi ƙoƙari su magance su tsakaninsu, ba sai sun shigar da talakawa sun gane me suke ciki ba.
Alhamdulillah. Abdullahi, sai wani
Duka tambayoyin da kusan suna da alaƙa da wato abin da muka tattauna. Na ga akwai Sanusi Muhammad Karsha, ya ce na yi wa malam barka da zuwa, kuma tambayarsa ita ce mecece alaƙar siyasa da addini, kuma ya halatta a tsarin addini? To ban
To kusan ai
Ina zaton yana nufin democracy ne, ba siyasa da ma'anan democracy ba, siyasa da ma'anan gudanar da rayuwar al'umma ba.
Demokradiyya.
Demokradiyya, demokradiyya ba laifi, ba laifi. Wato shi ya danganta ne. Idan da Nigeria duka musulmi ne, duka musulmai ne, to ba zai yiwu a yi demokradiyya ba. Sai a ɗauki tsarin addinin musulunci, dole shi za a yi. Amma idan al'umma suka zo suna rayuwa, akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, kuma la ikraha fid din, kuma kasan kowa ne, ba wanda duk kowane ɗan ƙasa, akwai wanda bai ma yarda da samuwan Allah ba, kuma shi ma ɗan ƙasa ne, yana da yanci. To ba laifi waɗannan mutanen gaba ɗayansu su taru su yarda tsakaninsu da wani tsari ne zai kiyaye musu zamantakewansu tare, sai su zaɓi wannan tsarin sai su tafi akan shi. Wannan ba illa ba ne.
To akwai waɗanda suka yi tambaya da da sun ɗan fita daga cikin maudu'inmu, suna tambaya ne kan wata shawara Na kan layi ba.
Ko mu je ga na kan layi. Tunda akwai waɗansu a kan layi. Masu sauraro, ku shigo ta layukan.
Akwai Lambobinmu na 07044541049 da kuma 07045441049. Akwai mai kira na farko daga Malam Madori, Sale Mai Gwanjo Malam Madori. Malam Sale, muna tare da kai kai tsaye. Mece ce tambayar ka?
Alai Sale Mai Gwanjo ne, Malam Madori.
Na'am.
Ni tambaya ta da malam, a kamar yadda shi wannan dan gidan koko dan gidan Gumi ke wa'annan da Fulani su shiga dajin nan iya musu gargaɗi, iya nuna musu tsoron Allah da su daina wannan abin da suke, shari'a ba daidai da shi ba. Gobe kiyama su ma Allah zai iya azabtar da su akan wannan laifin da suke, suna ɗaukar rayukan al'umma ba su ji ba su gani ba. To shin malam, sauran malamai da suke nan Najeriya kuma da jihohin Najeriya inda ba a rigimar ma, ya kamata a zo a ringa wannan wa'azin wadda ba su fara wannan ta'addanci ba, domin jikinsu ya karaya, su zuciyarsu ta yi laushi, su so ainihin kin fasadin wannan na barna na kisan kai, su yi aje su fara rungumar wannan al'amari?
To muna godiya da wannan tambaya.
Barantana irin yankin da ake wannan rigingimu.
To masha Allah.
Wannan tambaya ce mai kyau, kuma amsan da zan bayar shine lallai abu mai kyau ne. Duk abin da wasulhu khair, duk abin da zai kai zuwa ga sulh, zai kai zuwa ga haknud dima, zai kai zuwa ga hana zubar da jini na al'umma. Wannan abin in muka kalli yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sulhul hudaybiyya, ba wani abu da kafiran Makka Quraishawa suka nema bai musu ba dan dai kar a zubar da jini. Saboda haka za mu gane muhimmancin sulhu, wanda kuma waɗannan mutanen takubban su ba su gama ɗiga daga jinin shahidan al'umman musulmi ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dukkan abin da suke nema, har da abin da a zahiri za mu ga yayi yawa, saboda dai a sami sulhu. Don haka wannan lallai abu mai kyau ne. Kuma shi bawan Allah Dr. Ahmad Gumi yana ƙoƙarinsa, wasu ma suna yi. Ba kowa ne yake son abin da yake yi sai an yayata shi a kafafen yada labarai ko sai duniya ta ji ba. Amma dai ana yi. Ko yanzu haka akwai abin da muke kai akan waɗan Fulani wanda aka koro su daga kudu zuwa Kaciya Grazing Reserve na jihar Kaduna, da ake maganan wajen mutum 4,000. Yanzu haka muna kan aiki akan wannan abin.
To Dakta, Farfesa, akwai kira na ƙarshe da za mu ɗaga saboda yanayi na lokaci.
Na.
Da ma dai shi layin nasa ya sauka, amma ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke tare?
A kai tsaye kana magana da Yunus Hamza gobe ne fa.
Na'am, to kai ne kira na ƙarshe a gurguje, mece ce tambayar ka?
To, da farko ina yi wa malam fatan alkhairi. A tambaya ta a nan, a shin malam za mu iya yin azumi mu yi addu'a mu sadaukar da shi ga wannan bala'i da yake faruwa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, ko kuma a ba za mu iya yin wannan abun ba?
Na'am, to Farfesa yana jin ka.
Lallai dukkan abin da zai zama hanya ne na samun yardan Allah subhanahu wataala da ɗauke fushin Allah subhanahu wataala, abin da ya kamata mu'mini ya yi ne a domin fatan Allah subhanahu wataala ya tausaya wa bayi, ya ɗauke masu wannan fushin nasa. Idan aka yi azumin, abin da zan ƙara shawara a kai, abin da ya kamata ka ci na safe da rana a wannan ranan da baka ci ba kai azumi, to kai sadaka da shi, shi kuma sai ya zama domin Allah subhanahu wataala ya ce sadaka tana kwantar da fushin Allah subhanahu wataala. Mu yi azumi abu mai kyau ne, abin da za mu ci na ranan da ba mu cin ba mu ɗauka mu bai wa mabukacin da ba shi da abin da zai ci. Wannan da sauran nau'o'in kyautatawa duka abubuwa ne da ake fatan su zama dalilin da Allah subhanahu wataala zai ɗauke fushin sa kan al'umma.
To ina ga za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Muna godiya Farfesa ƙwarai da gaske, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara hasken makaranta.
Amin ya rabbi.
Muna godiya masu sauraro da suka kasance da mu kai tsaye, da waɗanda suka yi ƙoƙarin shigowa ta layukanmu na salula, da kuma waɗanda suka bibiye mu a shafinmu na Facebook kai tsaye. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai
Malam Abdullahi, kusan magana kenan. Muna godiya ga Farfesa, da fatan kuma idan an ƙara samun dama nan gaba za a ƙara shigowa Allah.
za a sake amsa gurin gayyata ba. Na'am. Wanda shi ma muna tare da shi a ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye. Da fatan Allah Ubangiji ya mayar da malamai gida lafiya.
Amin.
Sunana Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa, da kuma abokin aiki
Kabiru Zubair Birnin Kudu,
da kuma sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku.